Bayan bayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya na shekarar 2023, al'umma ke ta cece kuce da bayyana ra'ayoyinsu a ciki da wajen ƙasar nan. Gidan talabijin na Penlight ya zagaya don jiyo ra'ayin 'yan Najeriya akan nasarar ta Bola Ahmed Tinubu.
Najeriya akwai matsaloli kala-kala, sinki-sinki. Ya duba mana Najeriya dan Allah dan Annabi, ya tsaya ya mana adalci tsakanin mu arewa da kudu. Ya mana aiki sosai. Wannan insecurity din da yake damun mu, a ba mu tsaro. Gaba ɗaya mu neme shi mu rasa. Mu saboda haka muka zaɓe shi, muka bawa Allah, kuma Allah kuma ya tabbatar mana shine alkhairi. Saboda addu'a muke nan muna ta addu'a, Allah zaɓa mana mafi alkhairi.
Mu dai mun zaɓi cancanta, abin da muka yi zato a gare mu kenan. Amma zaɓe ya canja, an sami abubuwa da dama, kuma har ma wanda muka zaɓa ba shi ne nasara akan wannan takara ba. To amma duk da haka, tunda mun riga mun gaya Ubangiji zaɓinmu, mun yadda cewa wannan abin da Allah ya mana shine alkhairi. Saboda haka mu sai dai mu godiya ga Ubangiji. Shawara ɗaya da zan bayar a shine kar a kalli party, kar a kalli opposite, a tsaya a duba al'umma, a duba abin da ƙasa take ciki, a duba kuma me ya kamata a ɗora a kai. Kamar yadda ayyuka suka taho, kar a daƙile su.
Muna fata Tinubu ya kasance ya zama jagora wanda Najeriya gaba ɗaya za su yi alfahari da shi, tun daga yankin kudu, yankin arewa, gabaki ɗaya.
Ita dai ƙasa wannan, kusan in ce ƙasa tamu ce, kuma duk wanda Allah ya riga ya yi bashi nasara a wannan zaɓe, ba mu da wani abin da ya kamata mu yi sai dai mu taya shi da addu'a, tunda a matsayinsa na ɗan ƙasa, duk ƙasar nan dai kusan in ce gaba ɗaya tamu ce, kuma ba mu da inda tafi wannan ƙasa ɗin. Abin da zan yi kira ga sauran mutanen Najeriya shine a bashi haɗin kai domin mu sami ci gaban da ya kamata a ce muna ganin wasu ƙasashe na samu.